Rundunar tsaro ta tsare manyan sojoji 16 kan zargin shirin juyin mulki a kan gwamnatin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Majiyoyi sun bayyana cikakken bayani kan sojojin da ake zargi, wanda ake tunanin shine dalilin sauya hafsoshin tsaro. Rahotanni sun nuna sojoji 14 ne daga rundunar sojin ƙasa, ɗaya daga rundunar sojin ruwa da ɗaya kuma daga rundunar sojin sama. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Rahotanni sun bayyana cewa an kama manyan jami'an soji 16 bisa zargin shirin kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan dai yana zuwa ne yayin da bincike ke zurfi kan abin da ake kallo a matsayin yunkurin juyin mulki da aka gaza aiwatarwa. Rahoton jaridar Premium Times ya tattaro cewa daga cikin jami'an da aka tsare, 14 na rundunar sojin ƙasa ne, sai kuma ɗaya daga rundunar sojin ruwa da ɗaya kuma daga rundunar sojin sama. Na ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi shine Birgediya Janar Musa Abubakar Sadiq. Birgediya Janar Musa Abubakar Sadiq, wanda ɗan asalin jihar Nasarawa ne, shine ake zargi a matsayin jagoran wannan tsari. Sadiq ya shiga makarantar NDA a shekarar 1992 zuwa shekarar 1997, sannan ya zama Birgediya Janar a shekarar 2019. An kuma taɓa tsare shi bisa zargin karkatar da kayan tallafi da sayar da kayan soja da suka haɗa da motocin aiki. Na biyu daga cikinsu shine Kanal MA Ma'aji daga jihar Neja. Kanal Ma'aji ya fito ne daga jihar Neja, wanda ake zargin ya taka muhimmiyar rawa a shirin da ake zargi. Ya riƙe muhimman mukamai, ciki har da jagoran Operation Delta Safe da ke kudu maso kudancin Najeriya. Na uku daga cikinsu shine Laftanar Kanar S. Baffa daga jihar Bauchi. Laftanar Kanal S. Baffa, wanda aka haifa a ranar 21 ga watan Yunin shekarar 1984, ya fito ne daga jihar Bauchi kuma ya yi aiki a rundunar Signal Corps ta sojojin Najeriya. Sannan ya samu horo a makarantar sojoji ta NDA tsakanin shekarar 2004 zuwa shekarar 2008, inda ya kasance ɗaya daga cikin ɗaliban da suka kammala a zango na 56. Na huɗu shine Laftanar Kanar P. Dagnab daga jihar Filato. An haifi Laftanar Kanar P. Dagnab a watan Afrilun shekarar 1986. Ya samu horo a makarantar sojoji ta NDA daga shekarar 2004 zuwa shekarar 2008. A shekarar 2015 an taɓa gurfanar da Dagnab daga Filato saboda al'amuran yaƙi da Boko Haram, a cewar rahoton jaridar Sahara Reporters. Sauran jami'an sojin da ake zargi da hannu a shirin juyin mulki a Najeriya domin kifar da gwamnatin Bola Tinubu sun haɗa da: na biyar shine Laftanar Kanal AA Hayatu daga jihar Kaduna, sai na shida Laftanar Kanal M Almakura daga jihar Nasarawa, na bakwai kuwa shine Manjo AJ Ibrahim daga jihar Gombe, na takwas shine Manjo D Yusuf daga jihar Gombe, na tara kuwa shine Manjo I Dauda daga jihar Jigawa, sai na 10 Manjo MM Jidda daga jihar Katsina, na 11 Manjo MA Usman daga birnin tarayyar Abuja, na 12 Kyaftin Ibrahim Bello, na 13 Kaftin AA Yusuf, na 14 Laftanar SS Felix, na 15 Laftanar Kwamanda BD Abdullahi sojan ruwa, sai cikon na 16 SB Adamu sojan sama. Yanzu haka dai hukumomi na ci gaba da bincike yayin da al'umma ke ci gaba da sa ran gwamnati za ta bayyana ƙarin bayanai kan wannan zargi da ya girgiza rundunar tsaro ta ƙasa.